Yayin da ta tabbatar da karɓar allurar rigakafin a ɓangare ɗaya kuma gwamnatin ta ce hukumomin tsaro ne kaɗai ke da ikon ɗaukar bayanan sirrin wayoyin al'ummar ƙasar nan. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta musanta iƙirarin gwamnan jihar Kaduna na ba da fifiko ga ɗaliban arewacin ƙasar nan. Daga ƙetare, wata gobara gidan yarin ƙasar Indonesia a tsibirin Java ta yi sanadiyar mutuwar mutane 41 da samun raunuka ga wasu dama. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Yau muna 8 ga watan Satumbar shekarar 2021. Kanin labaran ku saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Asma'u Muhammad Sani. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin tsaro da su ƙirƙiro sabbin dabaru domin magance matsalolin tsaron da ya addabi ƙasar nan. Shugaba Buhari ya buƙaci hakan yayin ganawarsa da shugabannin tsaro a jiya Talata, biyo bayan yawan sace-sacen mutane da kashe-kashe a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ke ƙara yawaita. Bayan 'yan sanda Usman Alkali Baba ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala ganawar tasu da shugaba Buhari. Alkali Baba ya ce shugaban ƙasar ya umarci shugabannin tsaron ƙasar nan da su ƙara ƙaimi wajen dawo da zaman lafiya a faɗin ƙasar don kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Har ma ya jaddada cewa dama ganawar tasu ta mayar da hankali ne wajen yi wa shugaba Buhari bayani kan matsalar tsaro da take addabar ƙasar nan. Haɗakar ƙungiyoyin Arewa ta C&G sun yi kira ga gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan da su ɗauki matakan lura tare da killace iyakokin jihohi da kuma sanya idanu akan zirga-zirgar jama'a a iyakokinsu. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar aka raba wa manema labarai da ta buƙaci gwamnonin da su ɗau matakan domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da su a yankunan arewacin ƙasar nan. Abdulaziz Suleiman ya ce matakin da aka ɗauka yanzu na rufe kasuwanni da hana siyar da man fetur a tituna da kuma katse wayoyin sadarwa ya taimaka matuƙa domin ganin an shawo kan matsalar da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan da masu garkuwa da mutane. Gwamnatin tarayya ta ce hukumomin tsaro da jami'ai su ne kaɗai ke da ikon duba wayoyin al'ummar ƙasar nan domin samun bayanan da suka shafi harkokin samar da tsaro. Ministan sadarwa da bunƙasa fasahar zamani na ƙasa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ne ya bayyana hakan a jiya Talata 4 daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2025. Ali Pantami ya ƙara da cewa jami'an tsaro ne kawai dokar ƙasa ta amince da su duba wayoyi da layukan waya da suka yi amfani da su, domin haka babban laifi ne ga duk ta hukumar da wasu ɗaiɗaikun mutane su bincika ko ɗaukar bayanan sirri na al'umma. Ita kuwa shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa Birgediya Janar Shu'aibu Ibrahim ya gargaɗi masu shirin yi wa ƙasa hidima da su shiga sansani da su kai kansu wajen yin allurar rigakafin cutar corona. Janar Shu'aibu Ibrahim ya yi wannan kiran ne a sansanin yi wa ƙasa hidima na Okada da ke jihar Edo yayin rantsar da wasu 'yan yi wa hidima ƙasa su 1,012 rukunin ba. Shugaban, wanda ya samu wakilcin shugabar hukumar ta jihar Edo Uwar Gida Obiodun Olubukola, ya ce an ɗau matakan ne da suka dace tare da samar da dukkanin wadatattun kayan aiki da za su tabbatar an yi wa kowa allurar rigakafin ta cutar corona. A nan ma gwamnatin tarayya ta tabbatar da karɓar ƙarin allurar rigakafin cutar corona ta Johnson & Johnson miliyan 1,233,200. Shugaban hukumar lafiya a matakin na farko na ƙasa wato Dr. Faisal Shu'aibu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a birnin tarayya Abuja, yayin da yake zantawa da manema labarai. Shugaban hukumar ya ƙara da cewa tuni jami'an hukumar lura da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC suka ɗauki samfurin allurar domin duba ingancin su. A cewar sa, kawo ya zuwa Litinin ɗin da ta gabata, ƙasar nan ta karɓi allurorin da ta siya na rigakafin miliyan 3,600,858 da aka yi wa al'ummar ƙasar nan.
Kuna sauraron labaran ne daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ƙungiyar malaman Larabci da darussan addinin Musulunci ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce babban ƙalubalen da suke fuskanta shine yadda har yanzu gwamnati ba ta ba su kulawar da take baiwa fannin boko. Shugaban ƙungiyar, Dr. Ayuba Shu'aibu ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom Radio da ya mayar da hankali kan taron su na shekara-shekara karo na 38 da suke gudanarwa. Dr. Ayuba ya ƙara da cewa rashin kulawa da gwamnati ke yi wa ɓangaren yasa a duk shekara ɗaliban Arabiya ke zama koma baya a wajen fitowar jarabawarsu har ma da samun guraben karatu a jami'o'i.
Ɗaliban Larabci suna da haƙƙi kamar kowane ɗalibi a Najeriya. Saboda haka idan ba ba su haƙƙinsu ba, Allah zai tambaya a lahira. Kuma zalunci tun daga duniya Allah yake. In ba su fahimci zalunci ba ne, wannan gaskiya zalunci ne. Domin ka hana mai haƙƙi haƙƙi a shari'a Musulunci shine zalunci.
Dr. Ayuba ya buƙaci hukumomi da su mayar da hankali wajen baiwa fannin Arabiya goyon bayan da ya dace domin ci gabansu. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun ƙasar nan JAMB ta ce ba ta bayar da fifikon maki ga ɗaliban da suka rubuta jarabawar a yankin arewacin ƙasar nan. Hukumar ta kuma ce gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i bai yi daidai ba da ya ce ana sangarta ɗaliban arewa da maki fiye da na yankin kudancin ƙasar nan. Shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar JAMB, Fabian Benjamin ne ya bayyana hakan a wata hira ta musamman da jaridar Punch. Wannan dai ya biyo bayan kalaman gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ya yi a cikin shirin gidan talabijin na Channels ranar Litinin, inda ya ce bai kamata a riƙa fifita maki ga 'yan arewa fiye da takwarorinsu na kudu ba, domin kuwa zai ƙara musu lalaci. Fabian Benjamin ya ce JAMB ba ta taɓa saka mafi ƙarancin maki ga makarantu ba tun lokacin da aka kafa ta a shekarar 1978 a matsayin hukumar za ta riƙa shirya jarabawa, ba wai ɗalibai damar shiga manyan makarantu a ƙasar nan ba. Wata gobara da ta tashi a gidan yarin ƙasar Indonesia da ke tsibirin Java ta yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 41, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Rahotanni sun ce gobarar ta tashi ne a gidan yarin da ke wajen birnin Jakarta lokacin da fursunonin ke barci, abin da ya haifar da illa ga mazauna cikinsa da dama. Hotunan da aka nuna ta kafar talabijin lokacin da gobarar ke ci na ɗauke da yadda wutar ta kama gadan-gadan ta kuma mamaye wani gini da ke cikin gidan yarin, yayin da jami'an kashe gobara ke ƙoƙarin shawo kanta. Shugaban 'yan sandan Jakarta Fadil Imran ya tabbatar da mutuwar mutane 41, wasu takwas kuma sun samu munanan raunuka, yayin da wasu 72 suka samu raunukan da ba su da haɗari. Labaran kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. Yayin da ake tsaka da marka-marka a bana, annobar amai da gudawa ta ɓarke a sassan ƙasar nan da dama, inda yanzu haka annobar ke shafar wuraren da suka haɗar da sassan birni da ƙauyuka har ma da sansanonin 'yan gudun hijira. Annobar dai na kama mutane ne sakamakon shakar ƙwayar cutar da ke haifar da ita, inda take haddasa wa mutane ɓarkewa da amai da gudawa. Wakiliyarmu Silt Albanat Maryam Muktar ta yi duba kan barkewar annobar a baya-bayan nan tare da haɗa mana rahoto wanda za ku ji ta bakin wakilinmu Awal Hassan Fage.
A cewar hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC, wannan lokacin shine karo na bakwai da annobar ta fi yin ƙamari a duniya, kuma cutar ta ɓulla a Najeriya ne tun a shekarar 1971. Hukumar ta kuma bayyana cutar a matsayin wadda mutane ke saurin kamuwa da ita, kuma ta fi yaɗuwa ne a irin wannan lokaci na damuna. Wasu bayanai dai na nuni da cewa fiye da jihohin ƙasar nan 20 ne ke fama da cutar, inda jihar Kano take a matsayin ta biyu cikin jihohin da mutane suka fi kamuwa da annobar, kamar yadda alƙaluma suka tabbatar da kamuwar fiye da mutane 5,000 daga watan Janairun bana zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Haka kuma a dai nan Kano, An samu asarar rayukan mutane 143 sakamakon kamuwa da cutar, sai dai a asibitin koyarwa na Aminu Kano da muka ziyarta, shugaban sashen yaƙi da cutuka na asibitin, Dr. Rabiu Alhassan Tudun Wada, ya ce ba a samu rasa rai sakamakon cutar ba a asibitin, amma dai suna tsaka da gudanar da bincike kan ɓarkewar annobar.
The case of cholera is just a very short duration.
Matsala ce mai matsakaicin lokaci da za a iya magance ta cikin sa'o'i 24, kuma za a iya tabbatar da kamuwa da cutar ne idan aka yi gwaje-gwaje aka fahimci akwai ƙwayar cutar a tare da mara lafiya. Hakan ne kaɗai hanyar gano an kamu da ita ko kuma akasin haka.
That is the confirmatory test.
Dr. Rabiu Alhassan ya kuma bayyana bambancin da ke tsakanin annobar amai da gudawa da kuma cin gurɓataccen abinci sakamakon kamanceceniyar da suke da shi.
In case of food poisoning, and the type of diarrhea differs.
Akwai bambance-bambance tsakanin gudawar kwalara da kuma ta cin gurɓataccen abinci, wanda suka haɗar da kaurinta da kuma wari. Misali, gudawar cin gurɓataccen abinci kauri, sannan warinta ma ya fi na annobar kwalara.
Those diarrhea as a result of food poisoning, the odor is too harsh.
A nasa ɓangaren, mataimakin janar manaja a hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano kuma mai kula da cibiyar samar da ruwa ta Tamburawa, Malam Auwal Musa, ya bayyana yadda suke tsaftace ruwan gabanin sako shi daga cibiyar.
Actually, what we have been doing is that we keep on pitching sample at different points and we analyze in the laboratory.
A kowace rana muna duba ruwan da za a saki domin tabbatar da cewa an sanya masa sinadarin tsaftace ruwa na chlorine yadda ya kamata. Muna yin haka ne ta hanyar ɗiba ruwan tare da yin gwaji a kansa da kuma tabbatar da cewa babu wani rumbun adanar ruwa da yake kasancewa yoyon zai iya gurɓata ruwan da ake sakarwa al'umma domin yin amfani yau da kullum.
Gutters, which I believe is very bad. When there is leakages, all that contamination can get into the water.
Masana kiwon lafiya dai na cewa akwai gagarumin ci gaba da ake samu ta fuskar yaƙi da annobar kwalara, sai dai sun ce babbar hanyar kariya daga annobar mutane su guji yin bahaya a sarari, wanda ruwan sama a irin wannan lokaci na damuna ke watsa ta cikin ruwan da mutane ke amfani da shi, baya ga waɗanda ke shakar bahayar cikin iska. Haka kuma jami'an lafiya sun sha bayyana wayar da kan al'umma a matsayin babbar hanyar daƙile wannan. Din Sital Banat, Maryam Muktari, Awal Hassan Fage, Freedom Radio.
Wata ƙididdiga da hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa NAPTIP reshen jihar Kano ta fitar ya nuna cewa a cikin makonni 4 da suka gabata, jami'an hukumar sun ceto sama da mutane 300 daga hannun waɗanda suka yi yunƙurin.
Talauci da kuma rashin aikin yi na cikin jerin matsalolin da miyagun ke amfani da su wajen yaudarar mutane domin yin safararsu zuwa ƙetare, kamar yadda mai magana da yawun hukumar, Malam Aliyu Abba Kalli, ya yi mana ƙarin haske.
Makonni 4 da suka wuce mun samu yara 300 wanda muka ceto. Yawancinsu an yi fataucin su ne daga kudancin Najeriya ana niyyar fita da su ƙasashen waje. Jimillar baki ɗaya yaran da muka ceto a shekara shine daga watan 1 zuwa yanzu watan 9 mun ceto yara sama da 600. Akwai lokacin da muka ceto yara 80 wanda suka hito daga jihohi guda 14. Kamin su mun ceto kuma yara 52 wanda su ma suka to daga kudancin Najeriya a wata boda nan ta Kwangwalan. Mun same su a Bandirawo, wanda hukumar shige da ita ta immigration to man transfer. Tun yau kwana 5 mun ceto yara 22, an kuma ceto yara 11. Duka dai suna ƙoƙarin fita wa'annan bodoji ta Kwangwalan da kuma nan Mai Gatari a Jigawa State zuwa ainihin ƙasar Nijar zuwa Libya.
Kowane ƙoƙari hukumar ke yi don daƙile wannan matsala?
Ƙoƙarin da muke suna da yawa. Na farko, akwai hanyoyi guda biyar wanda wannan hukuma take yaƙar wannan matsala ta fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara. Na farko shine ta hanyar wayar da kan jama'a da kuma haɗa taro na gangami da kuma zuwa makarantu, zuwa tashoshin mota, zuwa kasuwanni domin a ilmantar da mutane illar wannan fataucin bil'adama. Duk yaran da aka yi ƙoƙari aka ɗauka, muna ƙoƙari mu koya masu sana'a, a ba su gurabe na karatu, kuma alhakin wannan hukuma ne ta ɗauki nauyinsu saboda kada a ƙara fitar da su waje.
Kowane mataki al'umma ke ɗauka na gujewa faɗawa hannun masu safarar bil'adama? Ga ra'ayoyin wasu daga ciki.
Duk wanda za ka yi alaƙa da shi ko mu'amala ko ta kasuwanci, ya zama kawai an yi ta baina-baina kuma an yi ta cikin tsaro da taka tsantsan, tunda yanzu da za ka sake wa mutum shi zai bayyana sirrinka a zo a yi safararka.
Gaskiya ina kare kaina da addu'a da mu'amala da wanda ban yarda da shi ba.
Malam Jamilu Ibrahim Mukutar, masanin halayyar ɗan adam a Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya bayyana dalilan da ke sanyawa ake fataucin bil'adama.
Dalilan da ke janyowa ake fataucin bil'adama da bautar da su suna da dama. Ba wai sakaci kaɗai na iyaye ba ne, akwai abubuwan da suka jibanci talauci, rashin aikin yi, saboda wasu sun ɗauke shi hanyar neman abinci ne. Za su iya ɗaukan mutane yaudare su da sunan za su je su samu aikin yi mai kyau ko kuma wata dama za ta samu, ko an je wata ƙasa akwai abubuwa da dama wanda su babu su a Najeriya, daga nan kuma sai su je su bautar da su. Akwai kuma abun da ya jibanci abokai bara gurbi, saboda wasu mutane suna gayyatar wasu sa su a cikin irin wannan harka, suna gayyatar su kuma suna kyautata sun amince musu, sai kuma sun zo sun shiga sai zamanto abun ba haka ba ne.
Malamin ya ja hankalin iyaye da su zama masu kula da 'ya'yansu a koda yaushe. Ummul Khair Rabi Yusuf, Freedom Radio.
To madalla, labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku da kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Nigeria.
Musa, la meye kake nema a cikin kicin?
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyina, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi, yana kulele in ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma za mu je ga rahoton wasanni tare da Muhammad Sani Uba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles ta samu nasara kan ƙasar Cape Verde da ci 2-1 a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya a jiya Talata. Tun da fari dai, Cape Verde ce ta fara cin Najeriya ta hannun ɗan wasa Dylan Tavares a minti na 20 da fara wasan, kuma minti 10 tsakani Super Eagles ta farke ta hannun ɗan wasa Victor Osimhen. Sauran minti 14 a tashi daga fafatawar, Najeriya ta ƙara ƙwallo ta biyu bayan da ɗan wasan Cape Verde Kenny Rocha Santos ya ci gida. Da wannan sakamakon, Super Eagles tana mataki na ɗaya a rukuni na uku da maki 6 bayan da ta buga wasanni biyu. A wani labarin, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, UEFA, ta janye dokar hana magoya baya zuwa wata ƙasar kallon wasannin Turai a waje daga mako mai zuwa. Amma bisa la'akari da dokar ƙasa da ƙasa ta hana yaɗa cutar corona, hakan na nufin 'yan kallo daga wata ƙasar za su iya halartar wasannin gasar zakarun nahiyar Turai, wato Champions League da Europa League da kuma gasar Europa Conference. A wani labarin, mai horar da tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, Gareth Southgate, ya goyi bayan shirin mayar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2, inda ya ce tuni ya tattauna da wasu jigajigai a harkokin tafiyar da ƙwallon ƙafa a duniya kan lamarin. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda yanzu shine daraktan bunƙasa harkokin wasanni na FIFA, shine farkon wanda ya mika buƙatar ganin gasar ta cin kofin duniya ta koma shekaru biyu maimakon huɗu. Idan muka tsallaka fagen tennis, Daniil Medvedev ya kai ga wasan kusa da ƙarshe a gasar US Open bayan da ya doke ɗan wasa Botic van de Zandschulp da ci 6-3, 6-1, 4-6 da kuma 7-5. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
Domin jin hasashen masana yanayin da ka iya kasancewa a daren yau a nan Kano har ma da wasu jihohin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau hadari za a yi a ma'aunin Celsius 28, daga bisani ya ragu zuwa 25 tare da kaɗawar iska. Dutsen jihar Jigawa washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 27, daga baya ya ragu zuwa 25 a ma'aunin Celsius. Kaduna makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 25, sa'annan ya ragu zuwa 23 tare da yayyafi. Abuja hadari za a yi a ma'aunin Celsius 28, daga bisani ya ragu zuwa 25 a ma'aunin Celsius tare da kaɗawar iska. Legas washewar sararin samaniya za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 27, daga bisani ya ragu zuwa 24 tare da hadari. Daga jamhuriyar Nijar, Maraɗi hadari za a yi a ma'aunin Celsius 28, sa'annan ya ragu zuwa 25 a ma'aunin Celsius tare da washewar gari. Zindar washewar gari za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 28, daga bisani ya ragu zuwa 25 a ma'aunin Celsius. Aisha Hussaini Muhammad, Freedom Radio.
Yanzu kuma sai rahoton mahimman abubuwan tarihin da suka wakana a rana irin ta yau 8 ga watan Satumba.
A rana irin ta yau 8 ga watan Satumbar shekarar 1858, wani jirgin yaƙin ruwan Amurka mai suna USS Marion Captures ya kama wani jirgi maƙare da wasu bayi da aka kwaso su a gaɓar kogin kudu maso gabashin Afirka. A makamanciyar ranar ce a shekarar 2005 aka buɗe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jakadun ƙasar Zambia a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Daliso Mwale, wadda ta yi kama da wacce aka kafa irinta a ƙasar nan a jihar Legas a shekara ta 2004 ƙarƙashin jagorancin Peter Otache. A irin ranar ce dai a shekarar 2015 tsohon kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Baban Kowa ya rasu a gidansa da ke Kano. Farha Nafi'u Abdullahi, Freedom Radio.
Tuma dalla da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga maimaicin wasu daga cikin muhimman kanun su. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta tabbatar da karɓar ƙarin allurar rigakafin cutar corona ta Johnson & Johnson miliyan 1,233,200. Haka kuma mun baku labarin cewa gwamnatin tarayya ta ce hukumomin tsaro da jami'ansa ne kaɗai ke da ikon duba wayoyin al'ummar ƙasar nan domin samun bayanan da suka shafi harkokin samar da tsaro. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa wata gobara da ta tashi a gidan yarin ƙasar Indonesia da ke tsibirin Java ta yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 41 yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara, maza hanzarta ka mallaki naka. A madadin wanda ya tace labaran Aminu Halilu Tudun Wada da taimakon Madina Shehu Hausawa. Zainab Aminu Bakwar ta sada da ku da taimakon Aliyu Shu'aibu, Asma'u Muhammad San nake cewa sai an jima.